Ba abin da za mu ce ne mu gode wa Allah. Kaina wannan ƙungiya, lokacin da ci karo da ita, gaskiya lokacin da aka ce min ƙungiya ce ta Abba Ruga-Ruga ta Fulani, na ji daɗi. Kuma ƙungiyar na ɗauke ta babban ƙungiya ce a nan jihar Kano. Ni a guri na ƙungiya ce wadda na fara cin karo da ita, wadda san za ta yi tasiri a gwamnatance. Fulani mutane ne masu wayewa, Fulani mutane ne masu basira, Fulani mutane ne masu ganewa. Alhamdulillah, duk Bafulatinin da ka ɗauke shi ka ce masa nan kaza ne, to na maka izanin gobe in ka dace ya ce maka nan ma eh kaza ne, an sai ma an samu wani ƙari a kan ko ba haka ba ne? Saboda kuna da wani abu ku Fulani, kuna sauƙin fahimta, duk abin da aka kuna da fahimta, kuna da ƙwaƙwalwa. To wannan ƙungiyar da ta zo aka ce mata Abba Ruga-Ruga, wallahi lokacin da suka zo suka zo na ji daɗin wannan fiye da yadda ba ku tunani. Shi yasa na tsaya tsayin daka, na ce ni ma wannan ƙungiyar ina cikin ta, kuma ni ma zan zama uba a tare da ita. Zan zama uba a tare da ita. Ba dan komai ba, saboda gudunmawar da Fulani suke bayarwa. Kuma alhamdulillah, shi mai gida, shi jagoran namu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana kula da Fulani, ya kuma kula da Fulani. Dan abin da ya yi wa Fulani ba a nan Kano ba, har can wajen su Nasarawa da waye sauransu, wallahi sai kun yi mamaki. A nan Kano mu ganau ne mun gani, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ku a wannan ƙungiya ya je ya gani. Ko makarantar da Kwankwaso ya zo yana ta Fulani mun tura ɗin nan, Allah ya sa wata ran shi shugaba ya ɗauke ku ya hau gurin ganda akwai Fulani a gurin. An musu ɗakuna da wurin kwana, an musu wurin karatu, an sa komai, an sa wuta, an sa fitila, an yi komai da komai. A nan mun da ƙasar Rano ne ko?
Eh, Rano ne.
Rano Local Government. Wallahi abin da za ku sha'awa, ashe kun ji za ku ga yara ne ƙanana 'yan shekara 12, 13, 14 zuwa ƙasa. Wallahi suke karatu sai abin da ba ku. Kuma alhamdulillah, bayan su ma har iyayensu ana yi musu. To wannan ya bani kyakkyawan jin daɗi da na ga wannan ƙungiya. Kuma na san wannan ƙungiya mai amfani ce, za ta amfana sosai. Mu da ne su Fulani iyayen wanda suke cikin ruga, wanda suke ruga. To na zo nan domin in ba da shawarwari domin inganta wannan tafiya. Kuma ta yaya za a inganta wannan tafiya? Sai da haɗin kanku. Da yayyenku, da matanku, da 'yan uwanku, da 'ya'yanku Fulani. Sai an samu haɗin kanku. Kuma wannan na muku mana ita ce ƙungiya ta farko ni a wuri na kai har ma gurin shi kansa jagoran ta Abba Ruga-Ruga. To wallahi mai girma Excellency Abba Kabiru Yusuf, wannan ƙungiya yana alfahari da ita kuma yana jin daɗin ta. Kuma alhamdulillah, ga sakatare nan, ga chairman nan, sun gaisa da shi kuma sun ga yadda ya appreciate, sun ga yadda ya ji daɗin yadda ya karɓe shi. Kuma ya ce za a sa lokacin da zai zauna da ku. Duk da yanzu abubuwa ne suka yi yawa suka taso, amma Allah zanen ɗan lokacin abubuwa suka yi hakura, za a haɗa abin da ya a je a samu a guri kafin za a fara zama da manyan da suke jagororin wannan tafiya. Kullum ni abin da nake kira, nake janyo hankali, ku tashi ku zagaya ku shiga ruga-rugan nan da kuka faɗa ta Fulani. Eh? A waye musu. Jam'iyyar nan da muke yi ta ba jam'iyya ba ce, ita ce mai kayan marmari. Eh? Saboda haka duk lokacin da Allah ya kawo ranar zaɓe, za ku yi shiri na musamman da matanku da 'ya'yanku. Sannan ku tsaya tsayin daka. Idan kuka jero, ba mai cin ƙara, in kuka jera matanku a layi, kuka jera 'ya'yanku a layi, duk gaban wanda kuka je, ku ce jam'iyya mai kayan marmari za ku zaɓa. Ko babu zancen a'a ka tsallake ka zaɓi wannan jam'iyya, ka zaɓi PDP, gaba ɗaya za a zaɓe su tun daga sama har ƙasa. Yawwa, ita ce gudunmuwar da za ku bayar. Kuma wallahi in Allah ya so ya yarda za ku ga amfanin wannan. Alhamdulillah, ga wasu nan suna karatu a ciki. Suna karatu a ciki.
A cikin ku kuma Fulani, ku kanku masu iya ba da gurare na ku je ku ce ga sai a zo a yi muku kaza, kuma gwamnati ta muku abin da ke so. Ko su ke da karatu karatu. Ƴaƴan ku su shiga su yi karatu, su taso su mutu su taimaki ƴan uwansu Fulani. Abin da za mu yi a wannan karan nake lalle wannan rajistar ta zaɓe wadda ake miƙawa a binciko sunan ka, lalle sai kun tashi tsaye. Wannan tana da lokaci. Ina jin watan 8 za a gama ko?
Sun ƙara kwana 15.
To, ka gani? Ƙara nawa?
Kwana 15.
To ya kamata a koma a wanda ba shi ita.
Wanda bai da
Lalle a yaro ɗan shekara 18 a fito a je a masa wannan. Ita ce makamu. Eh? Kuma ku kasa ku tsare inda ake cewa kuma ku raka. In Allah ya so ya da aka samu gwamnati. In Allah ya so ya da aka samu gwamnati, ku Fulani sai kun yi mamakin wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Shi ma Abu ai ɗan Fulani ne.
Ƙwarai kuwa.
Basarake ne. Eh, shi ma ɗan Fulani ne. Kuna ganin kun ga ba Fulatani ne.
Sosai ma.
Eh, ko ba haka ba ne? Dan uwa ne shi ma. Kuma yana alfahari da Fulani. Kuma za ku ga abin da za mu yi Fulani. Kuma za ku ga abin da yi Fulani.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda ya faɗa bayan, wallahi Allah, yadda na zo wannan ƙungiya ina son ga ci gaban ta, kuma izinin Allah ta'ala sai na ga ci gaban ta.
Insha
Ko mun samu. Saboda ni abin da yake ban sha'awa, kuna da alƙawari.
Ƙwarai.
Yawwa. Kuna da alƙawari.
Da haɗin kai.
Da haɗin kai. Bafulatanin da yake Kano na Adamawa ya san shi.
Wallahi.
Eh? Bafulatanin da yake da kanan na Port Harcourt ya san shi. To wannan shine jin daɗi. Ko ya kai ne to ku haɗe kanku gaba ɗaya, ga wanda zai, ga wanda zai. Alhamdulillah. Sannan ita ƙungiya tana nan tana shirye-shirye, a yanda suka gaya mun akwai wani program da suke yi na ake suna
Doro ko shaɗi, doro.
Ya sunansa?
Doro.
Doro.
Eh.
Shi ne wasan shaɗi?
A wani kalan shaɗi ne na daban, amma shi da ƙafa ake yin shi.
In Allah ya sha da.
Yawwa.
In Allah ya yarda aka shirya wannan abu. Ban dai yi alƙawari ba, amma da jagorin za su yi. Kuma na san ko bai samu damar zuwa ba, na san mai Allah zai yarda, tunda mai sha'awa ne za a iya ganin.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne ba? Amma sai har in kun je, kun zo na to a nan shi za ku nemi alfarma a gurinsa. Ko ba haka ba ne ba? To ku ga alfarma da kuke nema. Eh? Kuna yin wani
Wasan doro.
Doro.
Eh, wasa ne.
bayan sallah.
Maimaita mai.
Wasan doro wasa ne da ake yi kaman shaɗi, amma shi da ƙafa ake yi ba da hannu ba, kuma lalle jarumai ne suke yin shi. Yana da ƙayatarwa gaskiya.
Alhamdulillah. To idan aka nemi wannan, aka nemi ƙoƙari, in Allah ya yarda, in dai aka ɗaga bikin sallah da kwana 4 ko kwana 5, in Allah ya yarda, kafin a wani zai samu wannan sai kuma da zuwa yi wuce ƙarfi.
Gaskiya.
Wannan ne. Ko da kike ko kike muna sake jan hankalinku. Wannan ƙungiya ta ku ci gaba da faɗaɗa ta. Eh? A faɗaɗa ta. Abin da sa ku nake cewa faɗaɗa ta, iyayen mata suna da amfani a cikin ƙungiya.
Sosai.
A sako mata Fulani. Eh? Ko da an je gaban gwamna, shi zai ɗauka kuma ya je gaban shi jagora. Zai gani, kuma za ku ga abin da ya yi. Bai mana Fulatanci, kuma ne fassara mana Hausa. Ai haka ake, yarenka yarenka ne. Kuma alhamdulillah ga iyayen ƙungiya a cikinta. Duk abin da suka ga ba daidai ba su ƙoƙari su ga sun saita. An saita shi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. A samu a haɗe kai, mu ƴaƴan mu samu karatu, a samu lafiya, mata haihuwa kyauta. Ga shi abubuwa dai wanda aka yi a baya, yanzu dai ba faɗaɗa.
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
Idan mun shiga cikin wata musiba a ƙasar nan, muna gani masifar da muka shiga. Tafiya kana fargaba. Duk inda zaka je fargaba kake. Abincin zaka ci wahala yake. Kuna kiwo kuna noma. Yau taki ana cewa taki buhu ɗaya naira 30,000. Ana sana ƙirga mana wannan musiba a ƙasar nan. Mu muna ganin namu ɗan arewa ne ya samu, mun tsaya mun yi shi a baya, mun ɓata lokacin mu. Ashe gwara ma ka ɗauko ma wani ɗan kuɗin a kan mulkin sa ne zai samu. Ko da ne mu nan. Yan dan Allah tambaye ku, tun da Buhari hau wannan gwamnati, me wani hoɓɓasa ya yi na harkar Fulani ma a Najeriya?
Wallahi babu.
Babu ta.
Sai da kai za ka rage. Ana sana ƙirga mana wannan musiba a ƙasar nan.
Mu muna ganin namu dan arewa ne ya samu, mun tsaya mun yi shi a baya, mun ɓata lokacin mu. Ashe gwara ma ka ɗauko ma wani ɗan kuɗin a kan mulkin su ne amana. Wallahi tallahi. Ko su lemu nan. Yan dan Allah tambaye ku, tun da Buhari har wannan gwamnati me wani hoɓɓasa yayin harkar Fulani ma Najeriya?
Babu ta.
Babu.
Sai da kai za ka rage.